Maraba da halartar wannan babban masallaci namu na Juma'a da ke Dutsen Tanshi a garin Bauchi, jihar Bauchi, wanda babban malaminmu a Dr. Imam Idris Abdulaziz rahimahullah, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kai haske kabarinsa, ya assasa wannan masallaci ake da'awa dare da rana kusan shekara 40 a yau, wanda Allah ya kaddari ya koma ga Ubangijinsa ranar Alhamis daren Juma'a da ta gabata. Muna fatan Allah ya haskaka mishi kabarinsa. Kuma wannan shine riban tafiyan malam insha Allah. Dama idan mutum ya assasa alkhairi, to ana so na alkhairin ya gudana. Yanzu malam yana kwance a kabari, amma muna fatan da ikon Allah alkhairi na wannan assasa waje da yana bibiyansa cikin kabarinsa. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah kuma ya albarkaci iyalansa da ya bari a baya. Mu ɗalibansa da ya bar mu, Allah ya sa kada mu rage akan abin da ya bar mu a kai. Allah ya sa sai dai mu ɗora a kai. A kamar yadda muka sani, tun bayan rasuwar malam har zuwa yau muna cikin wato jimami da rashinsa. Don jajanta mana da ta'aziyya ga rasuwan babban malaminmu. Kuma har izuwa yau ɗin nan mun samu bakuncin manya-manyan malamai da suka shigo garin nan bayan wayanda suka gabata a kwanakin baya da suka wuce. Daga cikinsu akwai babban malaminmu wanda ya shahara a wannan ƙasa tamu, gida da waje, saƙo da lungu, kowa ya san shi, wasu ma sunan suka sani ba su san shi ba, wato shine a Sheikh Bello Yabo daga garin Sokoto. Allah ya ƙaddari ya taso tun kusan ƙarfe 10 yake garin Bauchi, tare da babban malamin na namu na garin Kano, kuma malami mai hadda wanda Allah ya mishi baiwa na saurin haddace littafi, wanda a nan malamin mu sai da ya ba da wannan shaida lokacin ƙadiyyan iyaka na abu da iyaka nasta'in. Malam wajen ta'aliki akan karatu da shi wannan malami yayi, ya ce shi saboda sauƙi da hore mishi da Allah ya na haddace littafi, hatta littattafan da ba a haddace su ma shi yana haddace su. Wato shi ne wato Sheikh Alkasim Watoro garin Kano. To amma ciki ko Allah shi da ya zo ɗin saboda wasu uzurrurruka ya koma, amma yanzu haka muna tare da shi Malam Bello Yabo a wannan gari namu na Bauchi. Kuma yanzu haka ina kyautata ya baro masaukin shi zai ƙaraso, domin irin wayannan malamai in suka zo waje, saboda baiwa da Allah ya musu da wato wani kyauta na musamman da suke da shi daga Ubangiji, bai kamata su so ba ya yi su kuma gare shi alfarman cewa da Allah ya kawo shi, kuma da hawan iri ɗaya ne. Malam ma kuma abokin tafiya ne, tun yana da rai yana yaba mana shi kuma yana maganganu na alkhairi a kansa. Sai muka ga akwai buƙatar mu roƙe shi ya ba mu yau ɗin nan ko da kalma ɗaya biyu ya tura mana a cikin takaitattun lokuta, mu ma mu ci riba biyu, ga riban ta'aziyya, ga riban wa'azi da za mu amfana da shi. Kuma cikin iko Allah malam ya amsa ya yadda. Saboda haka insha Allah nan da lokaci kaɗan malam zai bayyana a nan. To lura da lokaci yana tafiya, ga malamanmu na cikin gida suna nan, kalifofin malam irin su Malam Ali Abdullahi, Allah ya kara mishi lafiya, irin su Malam Shehu Almujaddid yana nan shi ma, Allah ya kara mishi lafiya. Ga irin su Dr. Jamilu shi ma yana nan, ga su Malam Suleiman Adam Manzo yana nan shi ma. To alhamdulillah, akar makalla ya iso ma. Muna fatan alhamdulillah yanzu kawai daman na so in ce kafin malam iso mu sa ɗaya daga cikin malaman nan su mana ainihin wato. Akwai Alarama Abubakar wanda shine Alarama a Doktor Marigayi, Allah ya kara mishi lafiya. Akwai Arama Zaradin shi ma yana nan, ga Arama Mustapha shi ma yana nan, kuma ga babban Arama wanda suka zo tare da malam, wato Malam Arama Ibrahim Yahuza Bauchi, shi ma yana nan. Sannan ga Arama Abdul Jalil, shi ma yana nan. Ga kuma yanzu ake gaya mun akwai Malam Sunusi Abu Shakir daga Kano, shi ma ya samu halarcewa. Allah ya musu albarka duka. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyaci ararama kafin daga shi arama da suke tare da babban malaminmu ya zo ya zauna tare da shi, dan zai buƙaci gudunmawar ayo daga shi. Zan kira shi arama Malam Abubakar, wanda shi ne alaraman marigayi babban malaminmu, ya zai tuna mana wasu ayoyi ɗaiɗaiku daga cikin Alƙur'ani, wanda aka fi sanin da wato Malam Abubakar Turanci. Ga shi nan yana da wata akan maka Allah, bismillah.
Allah PA daga sai na fahimci PA yake aiki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغي أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجع. أرأيت الذي ينهي؟ أرأيت الذي ينهي عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى.
أرأيت إن كذب وتولى؟ ألم يعلم بأن الله يرى؟ كلا كلا كلا، لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا كلا كلا، لا تطعه واسجد واقترب.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah, kamar yadda muka gani, babban malaminmu kuma babanmu ya samu halattuwa wannan taro namu, ya iso. Kuma kamar yadda muka faɗa, mala ya yi dogon tafiya, gaskiya ba za mu so mu kuntata mishi da yawa ba. Dala ya haƙuri daga bakin ƙofar nan a saurara, ko daga ina ke za a ji wannan sauti yana kaiwa. Don girmama ga shi malaminmu, mu taimaka mu nutsu, kar mu yi hayaniya. Kaga a cikin gajiya, ka imagine wanda ya taso tun daga Sokoto zuwa nan, ya kamata yanzu a ce mala ya kwanta ne, amma saboda ƙoƙari irin nashi da kuma ansa roƙo da muka mishi yadda ya zo. Saboda haka ma ba za mu tsawaita ba, ba za mu takura malam ba, za mu bar shi ya yi abin da zai a taƙaice don mu raka shi masaukin shi, saboda akwai tafiya a gaban shi a gobe. Da kamar yadda malamin ya ɗora mu a kai shine ko muka ga yake yi, kuma a kai za mu tafi. Idan baƙo ya zo majalisin nan, malam bayan ya gabatar da shi sai ya ce to yana da dama ya zaɓa duk maudu'in da ya ga zai tattauna kai. Ba mu taɓa ji malam ya ce wani baƙo ka mana magana akan kaza ba. To mu ma akan haka za mu tafi insha Allah. Saboda haka yanzu ga malamin mu za mu ba shi wuƙa da nama ya zaɓi maudu'in da ya ga ya dace ya tattauna da mu a kai daga rabi zuwa awa 1 insha Allah. Na san malam zai yi abin da zai yi kuma za mu amfana insha Allah. Da wannan nake roƙon mu mu bashi nutsuwa, mu kasa kunne mu saurare shi sosai. Masu wayoyi, mun san tarbiyyar masallacin nan. Duk wanda yake sallah masallacin nan ya san tarbiyyar da aka ɗora shi kai dangane da waya. Saboda kar malam yana karatu wayoyin mu suna kaɗawa. Insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan miƙa abun magana zuwa ga shi malam, ga Alaramma da suke tare da malam, Alaramma Yahuza, Alaramma Ibrahim Yahuza. Za ka to su ba da ayatu to shi eh, saboda yana yawo ne. Wannan zai mishi ko? To shi ke.
Mai ɗinka ɗaya ne.
Ta haka ɗan ba ta in kun wuce shi ƙasa yayi. Eh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Wani katako da Allah ya tare kafa.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند ومأويهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. سورة النساء مدنية وهي 105.
To mu fara. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Bari in riƙe da hannuna. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 8 ga watan 4, watan April, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Gashi Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin hikimarsa da ikonsa ya tara mu cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci wanda shekara sama da 40 da sun ka wuce ake gwagwarmaya domin tabbatar da tauhidi da kuma sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To akwai ban mamaki da yake kowa da irin fahimtar da Allah ke sa mishi. Yanzu ga mutane sun cika masallaci, ga wasu can har waje ana ta tunkuɗa juna dai a samu shigowa ko a samu ganin mai wa'azi. Da yake kullum an ka ce wani baƙon mai wa'azi, mutane suna son su zo su gane shi. Menene manufarku na wannan taruwat? Ku nake tambaya, meye manufarku? Kun cika masallaci, meye manufarku? Saurarin wa'azi ko? To. Duk wanda a cikin masallacin nan manufarsa kenan, ya zo ne don ya saurari wa'azi. To kaga duk taron ga naku, to ra'ayina ya saba ma naku. In dai kun zo don saurarin wa'azi, to ni ba na zo nan domin in yi wa'azi ba. Ni na zo ne saboda wa'azin da Allah ya yi muna, to mu yi ma juna ta'aziyya game da shi. Jama'a, wane wa'azi ya wuce mana yau mu diba gabas da yamma, faɗin masallacin nan babu Dr. Idris tare da mu? Wane wa'azi kuma muka so wanda ya wuce wanga? Don haka ni ba wa'azi na zo ba. Allah ya sani ba wa'azi ya kawo ni ba. Na zo ne domin mu wa junanmu ta'aziyya game da wannan jarabawa da Allah ya jarabce mu da ita. To kuma duk wanda wannan bai isa ya wa'azi ba, to ni ban san wani wa'azi kuma da za a yi mishi ba. Yau ga masallaci ya cika babu dokta. To faɗi wani wa'azi ya wuce wannan. Ku zo kuna ɗunguzar juna, wa'azi za a yi, wa'azi za wanda wa'azi ya wuce mana wannan wa'azin? Don haka wanda ya zo sauraron wa'azi ya tashi ya tafi, a ta ba wa'azi na zo yi ba. Na zo ne yin ta'aziyya.
Ma'anar ta'aziyya shine ban hankuri, ba da hankuri ga jarabawa wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabci mutane da ita. To Allah ya jarabce mu da jarabawa kuma mai girma. Rabuwa da dokta ba ƙaramar musiba ce ba mu gare mu. Mutuwa mun sani hanyar kowa ce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani wurare da yawa. Ya ce aina ma takunu yudrikkumul mautu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Tabaraka wa Ta'ala ya ce aina ma takunu, duk inda kun ka kasance, yudrikkumul mautu, mutuwa sai ta riske ku. Walau kuntum, ko da kun kasance, fi burujin, cikin benaye, mushayyada, waɗanda an ka ƙarfafa, benaye waɗanda an ka ɗaga kuma an ka yi su da ƙarfi, ko can in an yi ma bene hawa 200, to mutuwa tana iskan ma can ta buge ka. To irinsu kuma suna nan da yawa cikin Ƙur'ani inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna sai an mutu. Don haka mutuwa ba baƙuwa ba ce gare mu, babu irin wadda ba mu gani ba. Amma kuma wata mutuwa ta fi wata mutuwa ban al'ajabi, wata mutuwa ta fi wata mutuwa zafi. To daga cikin nau'ukan mutuwan da Allah yake jarabta mu bayi da ita, wannan ta Dr. Idris, wallahi tana daga cikin mutuwa mai zafi gare mu. Tana mutuwa ce mai zafi kuma ƙwarai. To kaga akwai buƙatar mu zo mu wa juna ta'aziyya. Wannan musiba ce wadda ta game mu duka. Kowa ya san matsayin dokta gare mu, kowa da maƙiyi da masoyi ya san matsayin dokta. Abinda kawai ya rage muna baƙin cikin wannan mutuwa shine irin halin da dokta ya mutu. Da maƙiyi da masoyi kowa ya san dokta ya samu sa'ar tafiya lahira. Muna kyautata mishi zato. Amma dai duk abin da malamai sun kalli safa na husnul khatima, to Allah ya ba dokta da yawansu, ba wai guda ba, da yawan abubuwan da malamai na lissafa alamomi na kyakkyawan cikawa, to Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bashi su. To wannan shi ɗaya muke tunowa ya ɗan rage mana baƙin ciki, shi ma ba ya yi mana magani, ya ɗan rage mana, mu rage sululin wannan mutuwar da an kai mana. Don haka ya ku jama'a, mun zo ne domin mu wa juna ta'aziyya. Muna roƙon Allah, Allah ka san irin ƙoƙarin da dokta ya yi saboda addininka. Ya Allah, ya yi wannan ƙoƙarin ne saboda addini, Allah ka karɓa mishi wannan ƙoƙarin da ya yi. Faɗi tashi sama da kusan rabin ƙarni. Kusan nawa ne ƙarni? Shekara 100. Ai an ka ce rabin ƙarni shekara nawa kenan? Shekara. To kusan rabin ƙarni dokta ya kwashe yana gwagwarmaya don tabbatar da tauhidi da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa waɗanda ya fara wannan gwagwarmaya da su, abokan da a wasa, da yawan sun koma ma Allah. Wasunsu suna nan raye amma Allah ya kashe su mututus kamar ma ba su nan. Da yawan waɗanda shekarun baya, shekara 30, 20 da sun ka wuce, masu jayayya da shi, da yawansu sun daɗe da mutuwa, har an mamance da su, sun zamo khabaru kana. Amma Allah ya tsawaita rayuwar dokta saboda irin sun da Allah ke yi mishi, ya tsawaita rayuwa ta sai da ya yi kusan rabin ƙarni yana wannan gwagwarmaya. To muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mishi wannan aiki. Ƙoƙarin da ya yi na tabbatar da tauhidi, karantar da mutane tauhidi, da kuma ba da kariya ga janibi na tauhidi da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan abu biyu in kai ne hasidin iza hasada dole ka tabbatar ma dokta su. Ya karantar da tauhidi kuma ya ba da kariya ga abin da ya sha janibi na tauhidi. Sannan ya karantar da sunna kuma ya yi tsayin daka ga ganin cewa an yi aiki da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan duk abin da ya saba ma sunna, bakin ƙarfinsa ba tare da kasala ko zurmu gudu ba, ya yi faɗa da shi. Allah shaida ne, mu mutane da attare da shi shaida ne akan waɗannan ayyuka. To muna roƙon Allah waɗannan ayyukan da dokta ya, Allah ya karɓa mishi. Allah ya saka mishi da gidan aljanna.
Kyawawan ayyukansa manya da ƙanana, Allah ya karɓa mai, ya ninka mishi lada. Ɗaliban da ya karantar irin mu irin ku, muna roƙon Allah shi ba shi ladar wannan karantarwa. Kurakurai ne, ba mu ce dokta ma'asumi ba ne. Ga aƙidar mu, mu ahli sunna wal jama'a, babu ma'asumi illa annabawan da Allah ya aiko da manzanci, sai mala'iku. Ba wani mallami duniya, ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi shi ba, malami wanda an ma'asumi, ba wai dokta ɗaya ba. Duk wani malamin da kun san an yi duniya, ku faro daga sahabban manzon Allah, su ne mafifita cikin wannan al'ummar aiko. To babu ma'asumi duk taron sahabban nan. Ya an ka ambace su mu ce radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda. To muna neman musu yarda ne, ba wai don ba su da laifi ba. Ba ma'asumi cikinsu, madalla. Don haka ba mu ce dokta ma'asumi ba ne, yana da kurakurai. Muna yi mishi addu'a, duk inda kuskure ne yake, ya Allah, manya da ƙanana, Allah ka gafarta mishi. Dama in dai adalci za a yi, ma'auni na adalci na gane mutumin kirki da mutumin banza, malamai sun kace shine a ɗauko ayyukansa na gari da miyagun ayyuka. Duk mutumin da ayyukansa na gari sun ka rinjaye miyagun ayyuka, to wannan za a sanya shi cikin mutanen kirki, ba wai don bai da aibi ba. Hakan ga duk mutumin da ayyubansa sun ka rinjayi ayyukansa na alkhairi, za a sanya shi cikin mutanen banza, ba don bai da alheri ko guda ba. To wannan shine ma'auni na adalci. To duk wanda zai yi adalci kuma, in ka ɗauko ayyukan dokta waɗanda mu dai sun ka bayyana gare mu, abin da ya kai ɓoye wannan tsakaninsa da Ubangiji ba mu sani ba. Abinda muka wa mutane an ka ce mu riƙe mutane akan su shine abin da sun ka bayyana, kamar yadda athar ya tabbat cikin Sahih Bukhari, athar na Sayyidina Umar dan Khattabi, yadda Allah tabbata gare shi. Sayyidina Umar ya ce, kanan nasu yukhaduna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bil wahyi, wa innal wahya qad inqata'a, inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Wasu mutane, in ji Sayyidina Umar dan Khattabi, sun kasance ana kama su da laifi ne zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wahayi. Kamar munafukai, munafiki ke zuwa yayi kacaba ya zagi manzon Allah ko ya zagi addinin musulunci. In an ka zo an ka faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kira sai ya rantsuwa da Allah bai faɗi ba. Sai Allah ya saukar da aya ya ce ya faɗa, ya faɗi. Ƙarya yake yi. To yanzu rantsuwa ta za mu ɗauka ko maganar Allah? To shine Umar ya ce, kanan nasu yukhaduna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil wahyi. Wasu mutane sun kasance ana kama su da laifi ne zamanin manzo Allah ta hanyar wahayi. Allah ya saukar da, ko sun ce ba su yi ba, ko sun musanta, Allah ya saukar da wahayi cewa sun yi. Sai Umar ya ce, wa innal wahaya qad inqata. To yanzu bayan wucewar manzon Allah wahayi ya yanke, ba sauran wahayi. Duk wanda bayan wucewar manzon Allah, duk wanda yayi iddi'a'in an yi mai wahayi, wannan ya zan kafiri. Ba ni nice ba, Alƙali Iyad ba Maliki ya faɗi wannan cikin littafinsa Ash-Shifa. Yace wa kadhalika manidda minhum annahu yuha ilaihi wa illam yadda'i nubuwa. Babi mai bima na ƙarshe na Ashifa, wanda yake shine babin ridda, babu ma huwa min al-maqalati kufrun, maganganun da suke kafirci ne. Sai Alƙali Iyad ya ce haka duk wanda ya yi da'awar an yi mai wahayi, ko da bai ce shi annabi ba ne, inda ya ce ana mai wahayi bayan manzon Allah, ya zama kafiri, ya ridda. To sai Umar ya ce wa innal wahaya qad inqata, to wahayi ya yanke. Me yanke wahayi? Mutuwar manzon Allah. Shi kenan, yanzu babu sauran wahayi. To tunda babu wahayi, in mutum ya yi ƙarya ya ce wallahi bai yi ba, an ka ce ya ce wallahi bai yi ba, to da can zamanin manzo Allah sai a saukar da wahayi a ƙaryata shi. To yanzu wahayi ya yanke, to ya za a yi a kama mutane da laifi? Ya ce inna ma na'khudhukum al'ana bima zahara lana min a'malikum. Yanzu muna kama ku da laifi ne dangane da abin da ya bayyana gare mu na ayyukanku. Ashe kenan da mi Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mu hukunta bayansa? Da abin da ya bayyana. Abin da mutum ya ɓoye wannan tsakaninsa da Ubangiji, shi an masanin ɓoye. To abin da ya bayyana gare mu shine alkhairorin dokta sun rinjaye kurakuransa.
Don haka yanzu in za mu wa dokta awo da ma'auni na adalci, dokta cikin mutanen kirki ya ko cikin mutanen banza? Dole dole in dai za mu yi adalci mu sa dokta cikin mutanen kirki. Ba don bai da aibi ba. Dama in ka cire annabawa da mala'iku, Allah bai taɓa halitta mutumin da bai da aibi ba. Muna don haka in an ce baka zama mutumin kirki sai ka wofinta baka da aibi ko guda, to har abada ba a samu mutumin kirki. To abin da ya bayyana gare mu dangane da zaman da mun kai da dokta, dokta mutumin kirki ne. Alkhairorinsa sun rinjayi kurakuransa, kuma rinjaya ta nesa ba kusa ba, ba a ko kwatantawa. Don haka mu a wurinmu da kuma wurin mafi yawan mutane, ko ba mu ba, dokta mutumin kirki ne. Kuma ba mu ƙara tabbatar da nagartar dokta ba sai bayan mutuwarsa. Wallahi mu an ka sani tare da shi, mu aka bugo ma da masu zowa da masu bugowa su ne muna ta'aziyya. Wani wallahi sai kai mamaki ma, wai ashe wannan ya san dokta, ya san ma abin da ake yi. Ka je a ce malamin tauhidi, malamin sunna, malamin kaza. Don haka alhamdulillahi, dokta mun ga tashi, kuma tashi ta yi kyawu. Da maƙiya da masoya, in dai bancin halakakku, wanda shi halakakke ba abin da za ka yi mai, illa ƙyale can da halakarsa. In dai bancin halakakku, to har maƙiyan dokta sai da sun ka ba da shaidar cewa dokta ya kyakkyawan ƙarshe. Wannan ita ce shaidar da bayan Allah sun kai game da dokta. Don haka muna roƙon Allah ya amsa muna wannan shaida. To muna roƙon Allah, Allah kai ne mai gafara, Allah gafarta ma dokta laifuffukansa manya da ƙanana, Allah, da na bayyane da na ɓoye, da waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu san su ba, kai ɗaya ka san su, Allah gafarta mai su duka. Ayyukansa na alkhairi manya da ƙanana, da waɗanda ya bayyana da waɗanda ba mu san da su ba, da manya da ƙanana, ko waɗanne irin ayyuka na alkhairi, Allah ka karɓa mai su, kuma ka ninka mishi lada, kuma ka saka mai da gidan aljanna. Ya Allah, in ka tashi ba dokta aljanna, muna roƙonka don rahamarka, ba don mu ba, don ayyukan dokta ba, Allah ka bashi gidan aljanna firdaus. Ya Allah, ka san irin wahalar da dokta yayi saboda kariyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa shi da mai sunnan nan. Allah ka haɗa dokta maƙwabtaka, ga gida ga gida tsakani ne da Muhammadu Rasulullah. Ya Allah, iyalin da dokta ya bari, muna roƙonka, dokta sadda yana raye ya jibinci ɗaukar takalifin 'ya'yan wasu, ya Allah ka ɗauki takalifin 'ya'ya ne. Allah, mun bar 'ya'ya ne da mata ne da uwaye ne da almajirai ne ga hannunka. Allah ka zama jibincinsu da kanka, kakka bar lalura su ga kowa. Ya Allah, Allah ka zamo gata gare su. Allah ka jibinci tarbiyyarsu. Allah ka wadatar da su daga halalinka. Allah ka shiryar da su. Yadda mahaifinsu ya gama lafiya, su ma Allah ka sa su gama lafiya. Duk wata matsala Allah haka kawo musu ita. Sannan almajirai ga sunan irin ku irin mu da dokta ya bari, Allah ka ba mu iko mu ci gaba daga inda ya tsaya. Wannan amana ce. Mu ci gaba daga cikin soyayya, inda da gaske muna so nai, to mun san abin da ya karantar, tauhidi da sunna, to babu gudu babu ja da baya. Lokacin da abubuwa sun kai zafi, ƙasa ta ɗau wuta, maƙiya ya zagi manzon Allah, ya yi kaza, ya yi kaza, an ka haɗa da wasu miyagun 'yan siyasa da duk wani mai jin ya isa, sai ya ce wallahi kun ga wannan da'awar, ya ce wallahi da za a kashe ni ba zan bata. To in dai da gaske masoyan dokta muke, to haka ya kamata mu ma mu zama. Babu gudu game da abin da ya shafi tauhidi, babu gudu babu ja da baya. Game da abin da ya shafi sunna, ɗabbaka sunna aikaci da ba ta kariya, babu gudu babu ja da baya. Sannan yaƙi da abin da ya saba ma sunna, duk abin da bida'a ko zo da ita duniya, to mu tashi tsaye, shi ma babu kara, babu mujamala ga abin da ya shafi yaƙin bid'a. Ba mu no compromise, it's uncompromising. Dole na a tabbatar da tauhidi, dole na a tabbatar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan dole a yaƙi shirka da bid'a. Waɗannan su ne abin da dokta ya yi sama da shekara 50 da sun ka wuce. To amanar da ya bar mana kenan. In mun ja da baya, mun ci amana. Ja da bayan mu kuma shi ba zai cuta ba, rayuwa ta ta ƙare, Allah ya sa abin da ya yi, mu zai cuta.
Don haka muna addu'a, ina wa kanmu addu'a, Allah ka ba mu iko inda dokta ya tsaya mu ci gaba da wurin nan. Yadda ƙarshen dokta ya yi kyawu, mu ma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Ya Allah, waɗanga 'ya'ya da ya bari, Allah ka jibinci tarbiyyarsu. Allah ka zamo gata gare su. Allah ka zamo maga'ishinsu. Allah ka ishe su da isarka. Allah ka jibince su da jibintakarka. Allah ka wadatar da su daga halalinka. Allah ka shiryar da su su ci gaba da inda mahaifinsu ya tsaya. Haka almajiran da ya bari su ma Allah ka tsare su daga shedan. Mun ga irin yadda almajiran sun ka zama, abinda bai kai ya kawo ba ya raba kanunsu. To ku yi anniya, shedan na nan gidan kowa, cikin kowace al'umma akwai shedan ko akwai shedannu. To kada ku bari shedan ko shedannu na mutane ko na aljanu shiga tsakaninku. Yadda dokta ya baku tsintsiya maɗaurinki guda, maɗaurinki ɗaya, to ku zama haka nan. Kada ku yadda musamman wani abu na duniya, don mafi yawa addini bai cika raba kan jama'a ba. Me ke kawo rabuwa? Duniya. Kuma wallahi ga ta nan dokta ya bari. Alhamdulillah, dokta ya bar dukiya, alhamdulillah, yana cikin abin da muka wa Allah godiya. Dokta ba maciyaci ba ne, kowa ya san da haka ne. Mawadaci ne, kuma mawadaci ba wai na ɗan ƙaramin mawadaci ne na ji da faɗi. Kada ku ji an ce an biya mai ba wannan irin bashi da Najeriya ana biyar ta bashi ko ba a biyar ta bashi. Kan ku ji an ce wai an biya ma dokta bashi ku ɗauka matsiyaci ne, irin bashin da manya ke ci ne. Amma wallahi dokta mawadaci ne. To waɗannan abubuwa da ya bari da kakku yadda su jaye ku daga addini, kakku yadda su zan sababiyar rabuwar kanunku. Don haka sannan mu tashi tsaye, ba wai kwana guda ko kwana biyu ko kwana uku ake wa mamaci ba, yana biyan mu bashi, dole ne, haƙƙi ne nashi a kanmu a ci gaba da ya mai addu'a. Babban addu'a shine neman gafara da kuma rahama. Allah ka gafarta ma dokta, Allah ka yi mishi rahama, Allah ka lulluɓe shi da rahamarka, Allah ka haskaka kabarinsa, ka buɗa mai shi, ka yalwata mai kabarinsa. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadammun aljanna. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadammun aljanna. Allah ka sa kabarin dokta ya zama wata fadama da cikin fadammun aljanna. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ƙoƙarin da ya yi, baƙin ciki babu irin wanda bai gani ba. To annaci ba wanda ba a yi mai ba cikin shekarun nan 50. Ƙasƙanci ba wanda bai gani ba, ba don ya ɗau kayan wani ko an kama shi da matar wani ba, a'a, saboda me? Saboda tauhidi da sunna. Duk wulakancin da an kai mai da baƙin cikin da ya kwana da shi yayin da shi da shi da mabiyansa, duk ya faru gare su ne sababbiyar tauhidi, riko da tauhidi da sunna. To Allah muna roƙonka, baƙin cikin nan da dokta ya zama da shi shekara 50, Allah ka jaye mai shi, ka musanya mai shi ya kuma farin ciki. Allah ka sa yanzu maganar gada nake dokta yana aljanna. Kuma in an ka tashi bashi aljanna, Allah ka bashi aljanna madaukakiya. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka kyawawa, Allah ka ƙulla maƙwabtaka tsakanin dokta da manzon Allah. Ga gida ga gida, Allah babu, Allah ka sa babu nisa tsakanin gidan manzon Allah na cikin aljanna da gidan da dokta yake. Allah ka saka mai da gidan aljanna. Ɗaliban da ya bari, insha Allahu ta'ala babu komi. Dama wannan na faɗa muku ba tafiya ce ta wa'azi ba, tafiya ta huwa ce ta ta'aziyya. Kuma alhamdulillah mun yi madalla. In ga rayuwa hakan ga wata rana zan tasowa ba tare da gayyatar ku ba, in niƙo gari da Sakkwato in zo nan kawai don in yi muku wa'azi. Ba ku ganin yanzu ku a tare da dokta? To wallahi wallahi sai na faɗa muku abubuwa da yawa waɗanda ba ku sani ba game da shi. Mun ka zauna tare da shi, na yi sama da shekara 30 tare da dokta. Dokta, bari in faɗa muku guda ko biyu ko uku ɗanɗano jiran rabo kafin lokacin da Allah zai ba mu dama mu zo mu yi, zan yi lecture, wane ne Dr. Idris Abdulaziz? Shi ne takin da. To bari in faɗa muku ko da abu biyu ko uku wayanda ba ku sani ba game da dokta, musamman ni wayanda sun ka shafe ni. Dokta, ina da malamai biyu Najeriya waɗanda irin taimakon da sun kai mini da Goyon bayan da sun ka bani lokacin da ina cikin halin jarabawa, to ni ina da ƙudurin cewa da zan goya su, malaman nan guda biyu, in goya su in taka ƙasa, in taimaka, in yi ɗawafi da su, in yi sa'ayi, in yi jifa shedan suna ga bayana, in dawo da su, wallahi ban biya su abin da sun kai mini ba. To wallahi dokta yana cikin mutanen nan biyu, da Dr. Idris da Albanin Zaria. Waɗannan lokacin da Allah ya jarabce mu da jaraba, jarabawa zuwa take yi. Dokta sai da ya niƙa gari, wasunku lokacin suna ƙanana, amma wasunku sun sani kila tare da su. Sau biyu dokta yana niƙa gari ya bar Bauchi ya tai Sakkwato saboda ni kawai. Cikinku dawa dawa an kai tafiyan nan. Ka gani, kaga 'yan ƙwarori na rage ko saura duk suna yara. Tafiyar farko akan me an kai ta? Lokacin da ina tsare gidan yari, abu ya ƙi ci, ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, babu shari'a, babu saki. Shi yasa ai lokacin da an ka tsare dokta, ni ta shari'ar dokta shari'a wasa ce, saboda kwana 2, kwana 3 alƙali ce ya ba da shi beli. Ni gaba ɗai beli ya gagara. Har Court of Appeal muke wurin biɗan beli, amma abu ya gagara. Magistrate court sun haƙi ba da mu beli, High Court ta ƙi ba da beli, mun ka ce Court of Appeal. Sannan babu Court of Appeal Sokoto, Kaduna take. Har Kaduna lauyoyin mu zo zo, amma still dai an kasa ba da mu beli. To lokacin nan da abubuwa sun karkirkice, to zagi ya kai masu azzaluman na lokacin nan inda ya hakai, sai an ka watsa ai in Bello Yabo ya koma kotu za a ba da shi beli. Sai magana ta watsu. To lokacin komawa ta kotu 1 ga watan September 2004, ranar Laraba ce, magana ta kawo hannan Bauchi. Saboda jin daɗi, Dr. Idris ya tadda mutane, motoci an ka ɗauka, saboda an ce za a ba da ni beli, za suna su tarbi ɗan uwansu za a sako shi da gidan yari. Motoci, ba wai mota guda ba, motoci an ka cika da Bauchi an ka buga an ka tayi. Sun ka zo 1 ga watan September da za a kai da an ka ce za a ba da ni beli, ranar Laraba ce. Don haka tun ran Talata sun ka sun hakwana Sakkwato. Gobe an ka shiga kotu da su, kuma shiga kotun sai yayi albarka, sun haga abin da ke faruwa. Ran nan ni ga bala'in da da ido na ban taba ganin iri ne ba. Gwargwado ana cewa bani da tsoro, amma wallahi ran nan sai da zuciyata ta kada saboda abin da ya faru. Ashe plan ne an ka shirya a kashe Bello Yabo, a kashe wasu na tare da shi. Plan an ka shirya. Don haka ranan nan da masu son Bello Yabo da waɗanda gwamnati na gayyato, insha Allah ta'ala ba a kasa mutum aƙalla 3,000 kotun nan. An ka ɗauko mobile, an ka ɗauko 'yan sanda da bindigogi, amma wallahi sai da mutane sun kai overpowering ɗinsu. An ka zo, to irin mutanen da sun ka to lokacin nan duk an ka yi rikicin da ni dai da ido na ba taɓa ganin irinsa ba. Da alƙali, da rijistara na kotu, da lauyoyi, da na gwamnati, da lauyoyin Bello Yabo, wallahi kowa haka jiki ne kai wanda kasa an yi ma ɗan tauri kiɗi saboda tsoro. A ce masallacin nan shine kotun, to mutane sun, 'yan sanda da mobile sun zagaye kotun, su ko mutane sun zagaye 'yan sanda, an ka zagaye su. To da magana ta tabbata ba beli za a bayarwa ba, to zo ka ji ashar. Almajirin Bello ana babaki in yayi ashar. Sai an kalli alƙali a ce don kaza kaza ubanka dole sai ka sakai. Sai daga bayan mun ka gano ashe masu ashar ɗin nan ɗauko su ne an kai saboda a samu kafa, saboda a samu kafa. Ashe ba mutanen Bello Yabo ba ne, gwamnati ta ɗauko su. To haka dai an kai abu babu kyau. Mu ga mu zaune cikin kotu, ga Malam Musa, ga lauyoyinmu, ga lauyoyin gwamnati, ga 'yan jarida, ga wa, amma yanzu ko duk wanda a cikin kotun na ya riga ya sadaka, babu wata hanya da za a bi a fita. Kalla la wazara ila rabbika yawma idhinil mustaqar. To haka shikenan sai Ɗaya daga cikin lauyoyi na sai ya ce, "Malam Musa Lukuwa, a kara makalla ka yi musu magana mana." Sai ni ce, "Yi musu magana, shi yasa su a ba shi yasa su mallaki ale su. Duk wanda za ta faru ta ba ta faru ba." Don lokacin nan mu ko komi ba mu gudu, ba mu ƙi ba lokacin nan duniya ta tashi ba. Don haka in ma mutuwa ta, tun da dai kotu ciki take, ba ni ɗaya zan mutuwa ba, duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Cin Mallam Musa ya ƙyale su. Daɗa an ka yi ta yi, sai an ka ce to rijistira ya kawo warrant ɗin Bello Yabo a sake wata rana. Rijistira saboda ruɗewa ya rasa inda ya sa warrant, ya ruɗe. Alƙali ya fita da cikin kotu ya tafi cikin can ba ina hanya take, ko ina ba ko ina baka zuwa ɗan kaza kaza. Ran nan ɗaya duk ana zagi alƙali cikin kotu, yana bisa kujera, kun komi bai iya yi. 'Yan sanda, ɗan sanda ya yi kokin bindiga ya bai, sai yaro ya ce, "Halbo don ubanka, halbo." To haka dai an kai abubuwan nan. To alhamdulillah, duk rikicin da an kai ranar nan gaban idon Malam Idris yana tsaye, shi bai shigo cikin, Allah ya tsare su ba shigo cikin kotu ba. Suna tsaye da shi da tawagar da sun ka zo gaba gare su an kai. To ɗaya kenan. Sai na biyu, zuwan da ya yi Sakkwato kuma akwai ɗan uwanmu Malam Umar ɗan Mai Shiya, muna tare da shi, Allah ya gafarta mai. Yadda an haka shi Malam Ja'far, an kashe Malam Albani, haka an kashe Malam Umar ɗan Mai Shiya. Hakan ga kuma Malam Idris kuma ya koma jan tawaga mai ƙarfi, motoci an ka cika kuma an ka tai an kai mana wa'azi, an kai mana jaje. To lokacin nan na fito da gidan yari, mun samu yanci, mun kada gwamnatin da a sama. Don haka abubuwa sun canza. To ranan nan ƙofar gidana Malam Idris ya wa'azi, in kuna tunowa. Ƙofar gidana. In ce nan gidan Bello Yabo ne, komi a faɗi. No man's land ne, komi babu shakka komi lokacin nan. To haka waɗannan su ne zuwa guda biyu da Malam Idris ya yi. To ita kariya wadda Malam Idris Allah ya bashi iko yawa Bello Yabo, wallahi bai iya kidanye ta. Bari faɗa muku wasu abubuwa da baku san da su ba. Akwai Malam Baffa Hotoro. Ba ya yi zagin Dr. Idris ba? Duk da yake saboda Allah ya nuna gaskiya gaskiya ce, na ga Baffa Hotoro ya yi bidiyo yana kuka akan mutuwar Dr. Idris. Dole ya yi kuka. Kun san kukan da Baffa Hotoro ke yi? Saboda ya san ya zalunci Dr. Idris. Yawa Dr. Idris zagin da ko kafiri bai kamata kai mai iri da balle dan uwanka Ahlus sunna. To yanzu abinda ba ku sani ba, kun san menene ummul haba'isun ƙiyayyar ko rikicin Baffa Hotoro da Dr. Idris? Menene asali? Wallahi ni ne, a kaina ne. Lokacin Baffa Hotoro ba ruwa ne Dr. Idris. Bello Yabo inda duk ya motsa, Bello Yabo ya zagi ubana, ya zagi zagi, babu wanda bai yi mini ba. Saboda irin yadda Baffa Hotoro ke zagi na lokacin, yana da 'yan uwa, sai sun ka bugo mini sun ka ce min, "Malam, don Allah kaka koma kai ne, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake." To alhamdulillah. Amma duk da haka yana yiwa kuma a zagi Bello Yabo ya ƙyale. To sadda duk Baffa Hotoro ya zage ni, kafin in bashi amsa, wallahi Malam Idris ya bashi amsa. Sai in ji amsar da Dr. Idris, duk abin da ya kamata in ce Dr. Idris ya ce, don haka ba sai na faɗi wani abu ba. Bari in baku misali. Lokacin da wani mai ji da kai ne, yana ji da mulki, ya aiko da Kaduna an ka zo Sokoto an ka ɗauke ni kwana 2 kafin a yi sallar azumi, cikin azumi. An ka tura 'yan sanda da Kaduna an ka zo a kwashe ni, an kai an hakulle ni yi sallah cikin cell. Ko in ce ni yi sallah cikin CID office. Shi ya ɗauka baƙin ciki ba baƙo ne ga uwar ɓarawo. A baƙin ciki ba baƙo uwar ɓarawo. Shi ya ɗau to annati an ka shirya mini. Don haka Bello Yabo sai ya yi sallah tsare. Bai san sallah 10, sallar Idi guda 10 ne gidan yari ba. Wannan da tashi ta CID obe ita ta 11. To in 10 ba ta kashe ni ba, wannan guda na kashe ni. To shi ne bayan abubuwa sun kwanta, sai Baffa Hotoro ya biyo baya ga zagin Bello Yabo. Sai ya ce uban Bello Yabo shine Zulkhuwaisira. Ai kuna da labarin Zulkhuwaisira ko?
Madalla. Da wa Zulkhuwaisira ya saba ma? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce wannan da kun gani cewa da Zulkhuwaisira, wasu mutane za su fito daga tsatsunsa waɗanda za ku rena sallar ku akan sallar, za ku yi kaza, za ku yi kaza, khawarij kenan. Ma'ana Zulkhuwaisira dai daga tsatsunsa za a samu khawarij. Sai ya ce Baffa Hotoro ya ce to uban Bello Yabo shi ne Zulkhuwaisira. Don hakan ga su Bello Yabo ‘'ya'ya nai mu ne khawarij ɗin nan da manzon Allah ya ce za su hita daga tsatson Zulkhuwaisira. Nan take sai Dr. Idris ya bashi amsa. Kuna tuna amsar da ya bashi cikin masallacin nan? Sai ya ce to in ka ce kai Baffa, in ka ce uban Bello Yabo shine Zulkhuwaisira, to da wa Zulkhuwaisira yayi rigima? Ba da manzon Allah ba? To kenan El Rufa'i shine manzon Allah. Don haka yanzu muna biyar ka bashi ka buɗe baki, tunda uban Bello Yabo ya zan Zulkhuwaisira, su Bello su zuri, to ka ce El Rufa'i shine manzon Allah. To irin raddin da Dr. Idris ya kama mai kenan. To da ya ga Dr. Idris ya shaƙe mai zaiti, da sai ya juyo, sai ya dawo ma Dr. Idris ya kama zagi ne. Kun ji sababbi ya umul haba'isun kiya tsakanin Baffa Hotoro da Dr. Idris a kaina ne. To irin su kuma suna da yawa. Malamin Baffa Hotoro, kahin Baffa Hotoro, ba malami ne ya fara yi ba, Mai Kwano ya zo na ai. Waɗannan mu duk abin da muka ɗauka su munafukai. Yawon da kuka ganin suna yi nan duk munafuci ne, sannan suna yi da manufa. Yanzu ba Dr. Idris ya ɗaga ba? To abin da ake so irin ku irin ku su ribaci wasu su tai su sa su ga wannan baka aƙida tasu. Don haka you have to be extra careful, sai ku yi hattara da su. Duk dai ga rikicin nan na tsakanin Bello Yabo da El Rufai, Mai Kwano ya hau mumbari an kai min huɗu ba kaina wata rana, ranar Juma'a. Ku tambayi Mai Kwano don Allah, wanda duk adda lamba ta ya buga mai. Bayan ya ƙare huɗuban nan, duk Najeriya wane ne mutum na farkon da ya fara buga mai yayi mai raddi? Dr. Idris shi ne mutum na farko. Sun fi awa guda ana ƙare huɗubar an ka turo mai, yana saurara ya buga Mai Kwano. Shi ne mutum na farkon da ya fara buga Mai Kwano. Sun fi awa guda ga waya yana nuna Mai Kwano duk abin da ka faɗi game da Bello Yabo ka zalunce shi, ƙarya kake yi, ba mu yadda ba da sauransu. Haka dai. Bayan ya ƙare sai ya bugo mini, shi Dr. Idris ya bugo min ya ce malam, na ji abin da Mai Kwano ya yi, amma yanzu ga ni gama magana da shi, don Allah yana kakka koma kai, duk abin da ya kamata ka ce na faɗa mai. Ni ce mai tawo ita da ba ta kare min waya. Daga Dr. Idris Saiwa, mutum na biyu da ya buga Mai Kwano ya mai raddi shine Sheikh Alkasim Hotoro, wanda mun ka zo da shi ɗazu. Shi ma ya buga ya nuna Mai Kwano abin da kai baka yi daidai ba, wayannan maganganun da kai game da Bello ya ƙarya kake yi baka haka dai. Shi ma ya bugo mini ya ce don haka don Allah dai ayi kaza a yi. Nace to Allah ya sa. Kuma lokacin Allah bai amshi addu'a ta ba. To irin waɗannan kariya a taɓa Bello, ban taɓa ganin mutum da Allah ya samu sun Bello ba irin Dr. Idris. Ya yi abubuwa da yawa waɗanda ku ba ku san su ba, amma ni na san su, kuma Ubangijin da ya saboda shi ya sani. To muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Don haka ni babu abin zancewa illa in ce na rasa masoyi, kuma masoyi na haƙiƙa ne. Wannan jarabawa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce mu da ita. Mun yadda da hukuncin Allah, muna roƙon Allah ya saka mana akan wannan jarabawa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Biya da aljanna.
Bai amsa ba ai addu'ar da ni.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ja kwana.
Sai a yi sallah ko? Eh, sai sallah ko akwai wani abu? To.
Malam bismillah. Malam bismillah.
Sallah za mu yi.
Akar makalla, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya sa albarka abin da malam ya karantar da mu. Insha Allah yanzu, lura da cewa lokacin sallah ya karato, za mu gayyaci Malam Ali. Na so babanmu Malam Ya'u ya yi taliki, to ya ce hasken ne na ɗan damun shi, ya a bashi uzuri, ya wakilta Malam Ali akan ya zo yi taliki na minti 5. Daga nan kuma sai a yi ƙoƙarin yin sallah don a samu malam ya koma masaukin shi insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyaci Malam Ali Abdullahi. Malam Ali, bismillah.
Yana yi, yana yi, yana yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da sahabbansa baki ɗaya. Wannan rana ta Talata, daren Laraba, 10 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 8 ga watan 4 miladiya shekara 2025. Mun karɓi bakonci da ziyara na ta'aziyya daga wajen uba kuma malami Sheikh Bello Yabo. Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah ta'ala ya cika masa ladansa a cike. Yanda Allah ya kawo mana shi lafiya, Allah ta'ala ya maida shi gida lafiya, da shi da dukkanin sauran 'yan uwa waɗanda suka zo suka yi ta'aziyya da rasuwan babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz hafizahullah. Innal aina tadma wal qalba yahzan wala naqulu illa ma yarda rabbuna wa inna bi firaqika ya doktor la mahzunun. Lallai idan duna sun zubar da hawaye, zukata sun yi bakin ciki, su samu kunci, amma duk da haka ba za mu zauce mu faɗi abin da zai ɓata wa Allah ba, sai da abin da zai dadda Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai mun yi bakin ciki da rabuwa da kai ya Dr. Idris Abdulaziz. Muna cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamman, falnasbir wal nahtasib. Hadisin Usamatu dan Zaid, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lallai abin da Allah ya bayar nasa ne, kuma abin da ya karɓa ma nasa ne. Muna godiya wa Allah da ya ba mu dakta tsawon waɗannan shekaru, muka amfana daga baiwarsa da iliminsa da Allah ya bashi. Hakanan lokacin da zai ba mu shi bai shawari da kowa ba, lokacin karɓansa da ya yi bai shawari da kowa ba. Allah muna gode maka, ka jarrabe mu, mun saba da shi, yau kuma gashi mun waye gari baya nan. Allah ka sa mu iya jurewa. Allah ka ba mu ƙarfin zuciya da za mu iya jure mu wannan babban rashi.
Kalma ɗaya kawai zan faɗi ma 'yan uwa: mu ƙara haƙuri, mu yi haƙuri akan haƙuri. Allah ba ya tsane mu bane ya ɗauke dakta, alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ce da take nuna cewa ƙarshen duniya ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a lokacin da duniya ta tasan makarewa, to akwai ababe da za su dinga faruwa. Daga ciki shine rasa malamai na ƙwarai, malaman sunna. Kuma babban abin da zai tasiri ta wajen rasuwarsu shine rasa ilimi. Da zarar an ce maka malaman sunna suna rasuwa, to an rasa ilimi. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah baya zare ilimi daga cikin zukatan bayi bayan ya ba su ilimi, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Yana karban ilimi ne ta hanyar karban malamai. Hatta lam yubqi aliman, har ya zamanto Allah bai rage wani malami daga cikin malaman ƙwarai, malaman sunna ba. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riki wasu mutane jahilai. Fasu'ilu, a ringa tambayan waɗannan mutane, fa abtau bi ghairi ilm, su dinga ba da fatawa bisa rashin ilimi, fadallu wa adallu, su ɓata su ɓatar. To duk wanda ya kalli abin da ke faruwa a yanzu zai fahimci haka. Dakta ba zai ba da fatawa ba sai ya gaya maka inda fatawan nan take, ko a ƙur'ani ko hadithi. Irin jaraba wanda suke ciki kenan su wanda suka rage, irin su Malam Bello Yabo, duk abin da suka faɗi sai an zo an nuna cewa ba haka ba ne. Amma kuma wanda zai zage su, inda zai yi magana, sai ka samu duk duniya ba wanda ya fara maganan sai shi, saboda jahilci. Yanzu akwai wani yaro jahili wanda in mun kalli sakamakon rasuwa da dakta ya yi, wanda mu mun yi imani bakin ciki ne kawai ya kama su, haushi ne kama su saboda ganin cewa Allah masa wafati daren Juma'a, kuma ya yi jinya kafin ya yi wafati. Wanda a nan Malam Bello ya bai faɗi cewa yawancin ababen da malamai suke faɗi na husnul khatima, Allah ya bashi wasunsu. Kaga mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, sa'an nan ga jinya na rashin lafiya, gajiya kawai, gajiya kawai. Annabi ya ce idan kai yakan zama kafaran zunubanka. Rashin lafiya haka, ballantana kuma jinya na tsawon lokaci haka. Wannan abun sai bata musu rai. Uwa uba da aka ce masa dakta ya cika da kalmar shahada, sai ya fito yana cewa ya rantse da Allah ƙarya ne, yana rantsuwa da Allah. Wanda wannan in ka kalli abun kai ka san haushi ne da bakin ciki. Me yasa shehunansu ba su cika da kalmar shahada ba? Wanda suke gadara da shi, da ya zo mutuwa cewa yake ya ƙara masa minti 5. Shi mumini a lokacin da zai mutu haba-haba yake da mutuwa, ba ƙara masa minti 5 ba. Duk muminan nan, shi yasa in ka koma filin Uhudu, za ga mutum ya ce maka ina jin ƙanshin aljanna a tsakanin waɗancan, sai ga ya dirkake su, baya cewa a ƙara min minti 5. A yaƙin Mu'uta, dabino aka ba ma komanda na kusan ƙarshe ko na ƙarshe wanda ya faɗi, da ya ji kamar sanyin gwiwa, aka ce ka ji ƙarfin gwiwa, da ya gatsa dabinon rabi ya ci kawai yadda rabi ya kutsa ya je aka shi, bai ce a ƙara masa minti 5 ba. Da aka mumini, hadithi ya tabbata daga Annabi sallama, matuƙar mutum mumini ne, to a lokacin da zai mutu Allah zai cire masa tsoron mutuwa, sai ya ji ba abin da ke sha'awa in banda mutuwa. To amma wannan yaro zindiki, ganin cewa shehunansa sun yi mutuwa mutuwan kare, shi yasa yake ganin cewa yake jin haushi saboda dakta ya yi wafati da kalmar shahada. To ni a gabana dakta ya yi rasu. Ni ne mutum na farko in ka cire iyalan gidan dakta, a wanda ba 'yan gidan ba, ni na farko da na fara zuwa kan dakta. Kafin nan malam ya biyo baya da sauran mutane. Muhammad yake jingina dakta. Sanda dakta ya kalmar shahada, kafin duk hankulanmu suka dawo muka fara la ilaha illallah. Wannan kunnuwa na sun ji, kunnuwan Muhammad sun ji, da wasu yara da suke cikin ɗakin. Don haka saƙo da nake isar ma wannan yaro, dan yaro ne, idan ya yadda mu zo mu yi mubahala da shi, ba je gefe ringa rantsuwa yana rantsuwa cewa ya rantse da Allah ƙarya ba ne.
Ni ina da mata da 'ya'ya. Sharaɗin mubahala kenan. Ya zo da matansa da 'ya'yansa, ya sa mau'idi mu inda za mu haɗu da lokaci, ya zo mu yi mubahala. Mu ni zan yi rantsuwa cewa dakta ya cika da kalmar shahada, shi kuma ya rantse bai cika da kalmar shahada. Da haka kada a biye masa haukan da yake yi, jahilin yaro ba ƙauye wawa, kada a biye masa. In ya sake maganan kawai a ce masa ni na kira shi mubahala, ya zo mu yi mubahala da shi, kada wani ya sake kula shi. A ƙarshe muna jajanta mai 'yan uwa, wannan jaje ne tsakani da Allah. A yanda mutane suke karsashi ba haka ya kamata mu yi ba. Mutuwa ne, jimami muke ciki, muna cikin jimamin mutuwa ne. Bai kamata mu samu ƙarfin wannan mu ringa dariya muna wasu ababe ba. Amma dai fatan mu Allah ya mu dakta rahama, Allah sa aljannar firdaus zaman to makoma a gare shi. Sauran malaman ahli sunna Allah ya azurta su da kyakkyawan ƙarshe. Mu da su baki ɗaya Allah ta'ala ya rufa mana asirin mu duniya da lahira. Allah sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.